Aqallu minhu, yana ganin ma wancan ya fi shi hankali, wa ajmalu fi dariqati, kuma ya fi shi kyau a cikin dariqarsa. Yasa Imamu Shafi'i za ku yi munazara sai ya ce, to za mu yi munazara, idan Allah bayyana gaskiya, ina son Allah bayyana gaskiya ma ta ɓangaren ka don in karɓa. Ina son Allah bayyana gaskiya ta ɓangaren ka don in karɓa. Amma ita munazara ai dama ba mai karɓar gaskiya a wurin munazara. To ya kaga an gama munazara ne ya ce, to ni na sauka daga na to mabiyansa sun biyo shi da littattafai, wannan mabiyansa sun biyo shi da littattafai, ba za a kayar to a gurin. Yasa wani ya zo ya sami Imam Malik yi munazara, ya ce to tsaya, idan muka yi munazara ka kada ni, ya ce a sai ka bi ni. Nace na kada kai fa? Yace sai in bi ka. Yace to kai kuma wani ya zo ya kada kai fa? Yace shi ma sai in bi shi, shi ma wannan wani ya kada shi fa? Sai ce yanzu addinin ka zai zama kawai ana gina shi akan kayarwa. Ce mu abin da muke mun yadda da shi ba sai an kada mu ba. Na yadda Allah ɗaya ne, ba da zaka ko ka kada ni zan sauka. Na yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ko kuma yi munazara kai nasara yin saukan ce na gano ba haka ba ne. Akwai abin da sawabit ne la ta tagayyar, darura ne min addini bi darura, ba ma a munazara akan su. Ce saboda haka ni addini na ba a hannun mutane da sa shi balle wanda ya fi iyawa in bi shi ba. Kuma wata ran zaka ga mai gaskiya ake kayarwa saboda bai shirya ba, ko mai gaskiya ake kayarwa saboda bai da hujjojin da zai iya kare gaskiyar da ya ɗauko, ko kuma tun kuɗo masa shubahar da zai kasa kada ita sai a ce an kada shi. A tun kuɗa masa shubahar da bai shirya kada ita ba, bai karanta ta ba, a tun kuɗa masa ita. Tunda shi mai ilimi shi yake tsoron faɗan magana, amma jahili ya shi yanko ta kawai ke. Yasa za ka yi munazara da jahili sai ya kada kai. In ya tanko magana, kai kuma kana taka tsantsan kakka irin tasa ka yanko a ce kai ina hujjarka. Shi ko yanko ta zai ta yi da ka. Yasa wani yake cewa ban taɓa yin munazara da jahili ba sai ya kada ni. Domin shi zai ta yanko magana, ya ta yanko ta, bai san daga inda yake ciro ta ba, bai san hukuncin ta ba. Ni kuma ina taka tsantsan a ina zan yanko, a ina zan ciro, sai na duba sihhatu wa dilalatu. Abin nan ya inganta, sannan kuma a ciki akwai hujja da nake so in kafa. Shi yasa in ka san wannan ba ruwanka da wani jayayya da mutane. In ka gamsu da abin da kake kai, in ya gamsu da nasa yi,